Ce, uwar sharrurruka ce, ƙazantacciya ce, ɓarauniya ce, mazinaciya ce, ya zama wajibi a la'ance ta, sannan idan mahadi ya bayyana zai tsayan mata da haddi. To sai muka karanto wata riwaya wacce ta zo a cikin al'ash'afiyat, saɓanin abubuwan da su suke faɗa. Muka ce an samo daga Muhammad bin Muhammad al-Ash'ath al-Kufi, ya jingina zuwa ga Hussein bin Ali radiyallahu anhuma. Hussein bin Ali, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce Abu Dharrin ya ba shi labari radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabanin ya rasu ya ce a kawo mashi aswaki. Wannan riwaya tana cikin al-Ash'athiyat, sahifa shafi na 212. Sai ce a kawo masa aswaki. Da aka kawo aswakin, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Muhammadu al-Ash'ath al-Kufi, ɗaya daga cikin malaman Shi'a, ya rawaito, Annabi sai ya aike da wannan aswaki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa wurin Aisha radiyallahu anha. Sai ce ta tattauna masa. Sai ta tattauna. Da aka kawo, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya sanya wannan aswaki a bakinsa, yana ta gogawa, yana jin daɗi, yana cewa yawunki a cikin yawuna, ya ke ‘yar ja. Sannan sai ya kafe idanunsa kamar wadda ake ma magana har ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai muka ce idan da Aisha radiyallahu anha mazinaciya ce, inda ƙazantatta ce, inda ɓarauniya ce, idan da ya wajaba a la'ance ta kamar yadda suke faɗa, babu yadda za a yi Annabi alaihi salatu wasalam ya farin cikin sanya yawunsa a na Aisha radiyallahu anha har ya dinga jin daɗin faɗin cewa yawunki a nawa. To da wannan sai muka ce muna iya fahimta duka waɗancan riwayoyi Yahudawa ne suka shirya, suka tara garke irin na shanu, suna ta hakaito musu da irin waɗannan maganganu. To ga ci gaba daga inda muka kwana. Wa ala kulli hal, nan ne ko? A dai ma kowane irin al'amari, wa ma'a mararati ma taqaddam, duk da ɗacin abin da ya gabata, min aqwali shuyukhi Bani Raft, na daga zantuttukan malaman ‘'ya'yayen bijirarru, fa ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa azwajuhu radiyallahu anhunna ajma'in. Kaga dai sahabban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kaga matayensa, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, in qata'a anhumul amal, aikin su ya yanki. Akwai sauran sahabi guda ɗaya? Babu. Wafila radiyallahu anhu shine akhiru sahabati wafata, na ƙarshen sahabbai da ya rasu, wanda aka ce ya rasu a shekara ta 100 bayan hijira radiyallahu anhu. To kaga aikin su ya yanki. Muna fahimta? Fa ahabba Allahu alla yaqta'a anhum al-ajr. Allah subhanahu ta'ala sai yayi nufin kada ladar su ta yanki, domin duk mutumin da ya rasu aikin shi ya riga ya ƙare, amma idan Allah subhanahu wa ta'ala yana nufinsa da lada, to sai ya ɗaura maƙiyi ya ta faɗa da shi. Muna fahimta? Duk sanda ka zage shi, shi yana samun lada, kai kuma nan kana nan kana hauka. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi dai ko kaki kai Ali Gharwi da kai da ire-irenka, ko kaso Annabi dai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kuffar, masu tsanani ne akan kafirai. Su wane ne suke tare da shi sallallahu alaihi wasallam? Su ne sahabbai. To su ne mutanen banza a wurin 'yan shi'a. Ruhama'u bainahum, masu tausayi ne tsakaninsu. Tarahum ruk'a, zaka gansu suna da yawan ruku'i, sighatul mubalagha, sujjada, suna da yawan sujjada. Ruku'i da sujjada a cikin me ake samun shi? Suna da yawan sallah. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna bidan wata falala daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yadda. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamominsu yadda ake iya gane su a cikin fiskokinsu zaka ga tambari irin na sujjada. Aliyu radiyallahu anhu ya faɗi wannan magana a cikin Nahjul Balagh, ya ce zaka gansu murhu shifah murhul uyuni min al-buka, zaka gansu idanuwa sun kaɗu, sun rine, sun turu saboda tsananin kuka. Magana tana cikin Nahjul Balagh. To su wane ne yake sifantawa? Sahabbai ne su sallah. Shi yasa Abul Hasan radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin a'imma, a lokacin da wasu mutanen Kufa suka zo suka dinga zagin sahabbai radiyallahu anhu, sai ce to ku dakata, ku dakata, barin tambaye ku, shin wai ku ne waɗanda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah sallam walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar? Suka ce a. To shin ku ne waɗanda walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim, waɗanda suka zauni gidaje da imani mutanen Madina, ko ku ne su? Suka ce a. Kaga dai ku ba mutanen Makka ba ne kenan, ku ba kuma mutanen Madina ba ne. To shin sai ya saka tambayan su, ko ku ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان؟ يا الله كمان غافرة كغافر تاما waɗanda suka gabace mu da imani. Suka ce ba mu ba ne. Sai ce to kun ga yanzu kun wayi gari ba ku ga tsuntsu ba ku ga tarko, ko dai ba mutanen Makka ba ne bare a ce kun yi hijira, ko dai ba mutanen Madina ba ne bare a ce ku kuka taimaka ma mutanen Makka, ba ku zamo waɗanda suka bi su da kyawawan ayyuka ba, waɗanda suke musu addu'o'i. To yanzu kowane babi kuke? Shine fa abin da ɗan shi yake. Shi ba mutumin Makka ba, ba mutumin Madina ba, ba wanda yake wa magabatan addu'a ba, to wani babi yake? Muna fahimta? Sai dai babi na salwanta. Allah ka nuna mana gaskiya ka taimake mu akan binta. Dhalika mathaluhum fit tawra. Kaga irin wannan ai misalin su kenan a cikin at-taura. Shi yasa Ka'bul Ahbar radiyallahu an, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda asalinsa ba Yahude ne, wata yana gaya ma Umar radiyallahu anhum, ni na san ku da sifofinku a cikin at-taura. Umar radiyallahu anhu sai ya mauta, ya ce mu ɗin nan an ambace mu a cikin at-taura, ce at-taura ta san da ku. Don haka shi yasa ce zalika masaluhum fit taura, yadda kaji Qur'ani ya kawo yayi irin bayanin su a cikin at-taura, wa masaluhum fil injil, irin su kenan a cikin injila. Duk littattafan na al-kutubu samawiyya sun san da sahabban nan. To wai sai kuma aka waye gari ba mutanen banza, wai su ne sahabbai. Iyazan billah. A hankali, idan ɗan shi'a na da hankali, wane ne fiyayyen halitta a duniya? Bittifaq annabi ne sallallahu alaihi wa alihi. Gabaninsa ba a irinsa ba, bayansa ma ba a magana. Domin kowane annabi yakan yi ne don Allah shi ya yarda da shi, amma shi annabi alaihi salatu wasalam Allah ne yake yi masa don ya yarda. Shi sa Aisha radiyallahu anha sau da yawa takan ce kai, Ya Rasulallah, ni fa na ga Ubangijinka mahaliccinka shi yana hanzarta abin da kake so. Ma'ana da zarar ranka ya buƙaci wani abu, sai ga mahaliccinka ya yi gaugawa ya aiwatar da wannan al'amari. To sai kuma a ce a'a, fiyayyen halitta sai Allah subhanahu ta'ala ya tara mishi matan banza, ya tara mishi abokanan banza, ya ba shi littafin da canzazze ne wanda ba dawamamme ba. Wanda ya faɗi wannan magana ya mutunta wannan annabin? Muna fahimta? To wannan fa shine tunanin yan shi'a, jama'a. Kazara'in akhraja shat'ah, kamar kai ka ce ainihin wato zangarniya ne da ta fitar da lungabunta. Fa'azarahu, sai ya ƙarfafa, fastaglaza, ya gawurta, fastawa ala suqi, ya daidaitu akan zangarniyarsa. Yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Idan zangarniya ta yi lib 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 lib, ta yi kyau, ta yi yabanya, za ka ga masu shuka idan suka ganta tana ƙawata su, takan ba su sha'awa. To hakan nan Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya nufi sahabbai radiyallahu anhum domin ya ƙunzuga ma kafirai fishi da ganin sahabbai. Kafirai ba son sahabbai, kai kuma sai ka zo kana faɗa da sahabbai. Ba ku yi daidai ba kenan? Kun yi daidai. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma waɗanda suka yi imani alkawari suka aikata kyawawan ayyuka, minhum, daga cikinsu, maghfiratan wa ajran azima, gafara da kuma lada mai girma. Minhum a nan akwai wani mai littafi sun matadait, ana kiran shi Muhammadu Tijani, ɗan shi'a ne, ko da dama aƙidunsu kenan. Suna ce wai minhum a nan wai tufidul ba'd, ba'diyya, wai wani ɓangare. Sai muka ce ba su fahimci Qur'ani ba. Sai ya ƙoƙarin kafa hujja wai tafsirin Ibn Kathir, Qurtubi, su Tabari duka sun kawo, kuma ba gaskiya ba ne. Imam Tabari, Ibn Kathir, mai Jami'ul Ahkam, Qurtubi, da kusan duk yawancin tafasir ɗinmu al-mu'tamada waɗanda ake dogaro da su sun tafi akan min ɗin nan jinsiyya ce, ba ba'diyya ba. Muna fahimta? Misali Allah subhanahu wa ta'ala cewa fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu. Idan kace ku nisanci kazanta, kace min al-awsan, daga wani ɓangaren gumaka, ai tafsiri bai ba, baka san Qur'ani ba. Ma'ana kana so ka ce wasu ɓangaren gumakan ya halatta a bauce su kenan? Ba haka ake nufi ba. Bi ma'ana fashtanibu rijsa, jinsal awsan, jinsi na gunki ku nisance shi. Don haka shine abin da ake magana nan. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati jinsahum, jinsin irin su Allah ya musu gafara. To ina ne ta zama ba'diyya? Muna fahimta malamai? Wa qad dhakara shuyukh ash-shi'ati anfusuhum. Bari ka ji tuka da warwara. Malaman shi'a da kansu sun ambato bi anna aliyan radiyallahu an, cewa Aliyu da kansa samma ba'd abna'ihi bi asma'il khulafa, ya sanya wa wasu daga cikin ‘'ya'yayensa sunayen khalifofi ar-rashidin, shiryayyu, al-thalasa, waɗannan guda uku. Wannan karatu mun fayi shi a baya. Sai na tambaye ka kai yanzu, Abubakar da Umar da Usman radiyallahu anhu do a wurin 'yan shi'a suwa ne? Kafirai ne a wurin su ko? Har ma suka ce Abubakar radiyallahu anhu, kamar yadda Abu Ali al-Asfahani yake cewa, ya rasu akan kafirci. Haka ne? Sannan suka ce wai Umar mukhannas, ya kasance mata maza ne, iyazan billah. Wai yana da wani ciwo a bayansa La yudawihi illa ma'ur rijal, ba abin da yake warkar da shi sai ruwan maza, mani. An fahimta? To kai yanzu sai na tambaye ka a wani karatu da muka yi. Ka taɓa tunanin ka haifi ɗanka ka sa masa Jacob ko Joseph ko Joshua? Na? Tunani ya taɓa zuwa ma? Saboda sunan ba su yi kama da kai ba. Haka ne? To waɗannan mutane da kafirai ne, kamar yadda suke faɗa, babu yadda zai al-imamul awwal, Imam na farko, ya sanya ma sunayen shi irin waɗannan sunaye. Ana fahimta? Kamar yadda fa kai yanzu ba za ka samu ɗanka, duk wanda ya haihu cikin mu ƙoƙari yake ce Muhammad ko Ahmad ko Hamid masallan da ko Abdul Fulan da sauransu, saboda wancan kalan ba naka ba ne. To inda ƴan Shi'a suna da hankali, ko da dai ba su karatu ba a gaya masu, da sai su ci ah, to an ce Aliyu radiyallahu an ya sanya ma wasu daga cikin ƴaƴayensa Abubakar da Umar da Usman, Allah ya kare. To in ko da kafirai ne, sannan ba ka da yadda za ka yi ka kankara wannan magana, saboda abu guda biyu. Na farko, littafanku ne suka ambato. Abu na biyu, Abubakar, Umar, Usman duka sun riga wane ne rasuwa? Aliyu radiyallahu anhu. To inda a ce ya riga su rasuwa, da kana ya ce a ai bayan shi ne aka sa suna, to sun riga shi tafiya, don haka shi ya sa bayan su sun rasu. Muna ko fahimta? To mu koma kan karatu. Abi Bakrin, akwai daga cikin ƴaƴayensa Abubakar, wa ummuhu Laila bintu Mas'udin al-Hanzaliyya. Mahaifiyarsa shi wannan Abubakar din, ɗan Aliyu din radiyallahu anhum, sunanta Laila bintu Mas'ud al-Hanzaliyya, mutuniyar Banu Hanzal. Wa Umar, akwai Umar a cikin ƴaƴayensa. Ummuhu Ummu Habibin Sahba, mahaifiyarsa sunanta Ummu Habib As-Sahba bintu Rabi'at al-Bakriyya, diyar Rabi'a mutumin Banu Bakr radiyallahu anhu. Wa Usman, ɗansa na uku mai suna Usman, wa ummuhu Ummul Banin, mahaifiyarsa sunanta Ummul Banin. Wa Usman al-Asghar, sannan akwai ɗan Usman ƙarami, dan Usman ɗin ma saboda girman matsayinsa a wurin Ali radiyallahu an ba ma ɗaya ya sa masa ba, guda biyu ne. Akwai Usman al-Akbar, akwai Usman al-Asghar. To shi Usman al-Akbar mahaifiyarsa ita ce Ummul Banin. Usman al-Asghar wa ummuhu Asma bint Umais al-Khus'amiyya. Kaga Usman guda nawa kenan a gidan Aliyu radiyallahu anhu? To shine da'asal sakare a wurin yan Shi'a. To in ko ya zamana cewa, in ya zamana cewa Usmanu radiyallahu an sakarai ne ko, to shi kuma wanda ya sanya sunan ya zama menene a wurin yan Shi'a? Ya zama ya muna fahimta wannan. Ka duba Tarihul Yaqubi, ka duba babi na khilafatu amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, in ka koma zaka samu wannan. To bayan Aliyu ya kau radiyallahu an, al-imam al-awwal, al-imam al-thani, wane ne Imam al-thani jama'a? Hassan radiyallahu anhuma. Wa kadhalika fa'ala al-Hasan radiyallahu an. Hassan shi ma da ya zo haka yi. Qala shaykhuhum al-Yaqubi, Yaqubi ya ce a cikin wani littafi nashi da aka ce da shi Tarihul Yaqubi, wa kana lil Hasan min al-walad thamaniyatu dhukur. Ya kasance Hassan radiyallahu an yana da ‘'ya'yaye mazaje guda takwas, wahum wa Umar, akwai Umar radiyallahu an, wal Qasim, akwai Qasim, wa Abubakar, akwai Abubakar, Abdurrahman da kuma Abdurrahman, li ummahati auladin shatta, ga iyaye mata waɗanda suke da yara daban-daban. In ka duba Tarihul Yaqubi zaka samu wannan magana. Kaga Hassan yayi koyi a matsayin shi na al-Imam Sani da ya zo yayi koyi da wane ne? Al-Imam al-Awwal. Imam al-Awwal shi kuma wane ne a wurin sa? Mahaifinsa ne.
An fahimta? Wa kadhalika fa'ala al-Husayn al-imam al-thalith da ya zo Husayn radiyallahu anhu, faqad samma ahada abna'ihi bi Abi Bakr radiyallahu anhu. Shi ma da ya zo sai ya sanya wa ɗaya daga cikin ƴaƴayensa Abubakar. Wannan magana ka duba at-tanbih wal ishraf, sahaifa shafi na 263, sannan ka duba Jala'ul Uyun, sahaifa shafi na 582, zaka samu wannan magana. To in banda daƙiƙi malam, ba ka karatu ba a gaya maka kuma ka tsaya ka saurari karatun sai ka dinga faɗa da shi. Shi wanda ya kira kansa malami, wanda kai a wurinka malaminka ne, jaye-jaye ake da shi da bakin, bakin na jansa, shi ma yana jan bakin. Muna fahimta? Shi bai gane ba bare ya karantar. A'ma yaqudu basiran la aba lakum qad dalla man kanat al-umyan tahdi. Muna fahimta? Shi makaho, conductor makaho mai kiran fasinja, to ina za a? Kuna fahimta? To kuma sai a'a, ga yadda karatun yake kuma ka tsaya kana faɗa shi. To in duk waɗannan a'imma ka san koda wani ya kyautata dai bai kai na farko ba. Dan mai muqamad yana ce falau qabla mabkaha bakaitu sababatan bi su'da shafaitu an-nafsa qabla at-tanaddumi ولكن بكت قبلي فهيج للبكا بكاها فقلت الفضل للمتقدم. Koda ko a ce a imman baya sun yi wani abu na a zo a gani, amma bayan wa suke? Bayan na farko suke. Don alfadlu lil mubtadi wa in ahsana al muqtadi. Ita falala da'iman tana ga na farko ne, ko da ko na biyu ya ɗaran masa. Muna fahimta? To don haka da suka zo, wannan yayi, wannan yayi, ai duk zaka duk baka da sauran wani uzuri. Saboda inda duk mutanen nan kafirai ne, to shi Hassan sai ce a ya baba zai sa ma ƴaƴayensa sunan kafirai? Bai yi ba. Da yake ba kafirin ba ne, Husaini na zuwa radiyallahu an, shi ma sai ya bi tafarki. Sauran a'imman ma da suka zo sai suka bi tafarki, saboda ba kafiran ba ne, sai dai a wurin ku kawai. As-su'alu rabi' ashara wa mi'a, tambaya ta 114, ma haqiqatu ardi Fadak? Ku saurari qadiyar nan da kyau. Kama nataqat bihi kutubu shi'a. Wai da Allah, menene haƙiƙanin ƙasan nan ta Fadak kamar yadda littattafan Shi'a suke ikirari da shi? Kasan yadda suke rudanin mutane, za a zo a ce mutum ya rushe muka da kuka ya faɗi kamar ɗan bori ko wanda aljanu suka kama, kallazi ya takhabbathu shaytanu min almas zalika bi annahum qalu innama al-bay'u mislu riba. Ya ta bori da naɗe naɗe ya ce maka wai ka zo ta'ala ila hubbi ahli albayt, ku zo mu so gidan ƴaƴayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, to wane ne zai ki ƴaƴayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To in aka gaya maka wannan, aka tallata maka, sai a ce da kai to ai Abubakar radiyallahu an shine ya hana Fatima gadon ta radiyallahu anhu. Ba ana fana haka ba? To kada ka rude, ka saurari yadda abu yake. In ka ji dan shiya na wannan hari gidan, to wai tukunna ma kai a littafin ka da Kulaini ya ce a wurin su su ‘yan Shi'a, don mutumin da ya mutu ya bar gida ko ƙasa ko gona, mace ba ta gado. Menene na Fatima za ta nemi gado kuma? Mantiqiyyan, hujja ta hankali. Kulaini ya ce mu mata 'yan Shi'a a wurinmu ba su gadon ƙasa ko gida ko gona. To tukunna ita Fatima radiyallahu anha menene nata na neman gadon abin da ba ta da gado? To in ko kace tana da gadon, muje za mu je yadda abu yake. Me ya Fadak ɗin nan? Jim jawab. Fadak, in aka ce Fadak, qaryatun bi Khaybar, wata alƙarya ce a Khaybar. Waqil, an ce bi nahiyatil Hijaz, a wani gefe ne na ƙasar Hijaz. Fiha ainun wa nakhl, a cikin Fadak akwai ƙoramu, akwai dabino. Mimma afa Allahu ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Wannan ƙasa tana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa annabi ita ta hanyar ganima sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ba'da wafati rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya rasu, arsalat Fatimatu ila khalifati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya rasu, Fatima radiyallahu anha sai ta aike wurin khalifan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Waye khalifa wannan lokacin nan? Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu an. Tatlubu mirathaha min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ardi Fadak. Ta aike ta ce ina son gado na mahaifina na wannan ƙasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka masa da sunan ganima. Kuna fahimta? Wa zakara shaykhuhum Ibn al-Maisam, wani malamin su Ibn al-Maisam ya ambato bi anna Aba Bakr qala laha, cewa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu an lokacin da ta aiki, wace ce ta aiki? Eh? Fatima. Sunanta ya fi gaban ku kira hakan nan ku shiru fa, sai kun kala radiyallahu anha. Idan ta fi ƙarfin a kira ta kawai a shiru. Radiyallahu anha ta aiki ko muka ce me take nema? Gadon me? Ƙasa, wannan gona ta Fadak da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka wa mahaifinta wane ne? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To fa qala Abu Bakr laha, she Abu Bakr ya ce da ita, ita wace ce? Radiyallahu anha. To mu tsaya mu ji. Inna laki ma li abiki, lallai ga abin da yake mahaifinki to zai zama naki, abin mahaifinki naki ne, babu ja. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ya'khudhu min Fadak qutakum. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance kan ɗauki abincin ku daga wannan ƙasa ko gona ta Fadak. In ji wa yake faɗi wannan magana? Abubakar radiyallahu anhu. Wa yake gaya ma? Fatima radiyallahu anha. Lallai abunki na mahaifinki ne kuma abun mahaifinki naki ne. To amma ki sani, a lokacin da mahaifinki yake raye alaihi salatu wasalam ya kasance kan sama ma gidansa abinci daga wannan gona, wa yuqassimu al-baqi, sai ya rarraba abin da ya rabu. Kuna fahimta? Wa yuhmalu minhu fi sabilillah, a cikin wannan gonan akan ɗauki wani abu kuma a bayar cikin hanyar Allah don da'awa ta ci gaba. Kenan gona an kasa ta gida nawa kenan? Ba ku bin karatun. A gida nawa? Gida uku. Kaso na farko gida, kaso na biyu za a raba, kaso na uku fi sabilillah, hanyar Allah. Gida uku kenan ko? To wa kana ya'khudhu ghallataha, annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yakan ɗauki abin da gonar ta ba da na amfani. Fayadfa'u ilaihim ma yakfihim, sai ya baiwa iyalinsa abin da zai ishe su. Abinda gona ta haifar na amfani sai ya samu, sai ya baiwa iyalinsa abin da zai ishe su. Thumma fa'alatil khulafa'u ba'dahu. Na to mai tsallake ko? Yawa. Wa yuhmalu minhu fi sabilillah, sannan ana ɗauka cikin hanyar Allah, kaso na uku kenan. Walaki alayya, gare ki a kaina, haƙƙinki ne a wuyana, an asna'a biha kama yasna, yadda mahaifinki yayi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ne kuma ya zama haƙƙi ne neman aiwatar da irin wannan aiki. Yaya mahaifinta ya kasa gona gida nawa? Kaso na farko gidansa, kaso na biyu ya raba, kaso na uku ya yi me? Fi sabi. To yadda mahaifinki yayi ni ma ya zama haka ne a wuyana, haka zan yi. An fahimta? Faradiyat bidhalik, sai ta yadda da wannan magana. Wace ce ta yadda? Radiyallahu da maganar wa? Radiyallahu anhu. Wa akhadhat al-ahda alayhi bi, sai ta ɗauki alƙawari da wannan akan Abubakar radiyallahu anhu.
Wa kana ya'khudhu ghallataha. Shi Abu Bakr radiyallahu an ya kasance kan ɗauki abin da ta gona ta ba ta fitar na amfani. Fayadfa'u ilaihim ma yakfihim. Sai ya baiwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai ishe su. Thumma fa'alat al-khulafa'u ba'dahu kadhalik. Khalifofi da suka zo a bayansa su ma sai suka aiwatar da irin aikin sa shiwa Abubakar radiyallahu. To a ina ne aka hana ta gadon ta? Muna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Sharhu Nahjil Balagha. Ka duba Babul Mukhtar min kutubi Maulana Amiril Mu'minin alaihi salam. Ka tambaya mun dan Shi'a. Mu je ma akan mata suna da gadon gona ko gida ko fili. Ai banda Hassan da Hussein radiyallahu an, Aliyu radiyallahu anhu yana da sauran mata, yana da sauran ‘ya'ya. An fahimta? To, menene yasa imamancin bata faɗo cikin sauran ‘ya'yayen ba? Tambaya ta farko kenan. Tambayan nan mun yi ta yafi so biyar sun kasa ba mu ansa. Ko da yake ya zama honorable yanzu. Abu na biyu, idan aka ce mace ta rasu, ta bar mijinta da ‘ya'ya, mu a namu kason abin da ya zo mana cikin Alƙur'ani, mu namiji yana da kaso 1/4. An fahimta? To, babu inda muka samu labarin ma'ana ita da ta gaji wannan gona, da ta gaji wannan gona wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? To ai matayensa shi annabin ba su da haƙƙin su gado. Mutum ya rasu ya bar ‘ya'ya ya bar mata, shin ‘ya'yayen ne kawai suke da gado banda mata? Duka suna da gado, haka ne ko? To ina gadon mata? Ba mu taɓa jin labarin gadon matan ba sai dai gadon ‘ya'ya. Ɗaya kenan. Sannan ai Fatima kuma ba ita bace kaɗai ɗiya. Sannan da ta gaji gonan muji ta gada, matan muji an hana su da mushrikai ne kuma kafirai ne a wurin 'yan Shi'a. Iyazan billah, an hana su gado. To ai ta kason da za ta gada, da ta gaji nata kason ta rasu ta bari, Aliyu bai da haƙƙin ya gaje ta? To akwai ‘ya'ya da ta bar shi da ‘ya'ya, kasonsa da zai gada 1/4 ne, ina ragowar na ‘ya'ya? Duk ba mu samu wani labarin ba, sai dai cewa ke an hana ta gado, an hana ta gado, an hana ta gado. Muna fahimta? To ku gane al'amarin, wato shirye-shirye ne kawai. Kuma yadda na gaya muku, baka zama ɗan Shi'a sai ka rasa abubuwa guda biyu, mutunci da kuma hankali. Mu koma kan karatu. Wa qala Zaid ibn Ali ibn al-Husayn radiyallahu anhu. Zaid dan Ali dan Husayn tattaba kunne yake ga Ali radiyallahu anhum, ga abin da ya ci. Wa aimullah, na rantsi da Allah, law raja'a al'amru ilayya, da al'amarin ya dawo gare ni khilafanci, laqadaitu fiha bi qada'i Abi Bakr, da irin yadda Abubakar yayi hukunci ni ma haka zan yi radiyallahu anhu. Ta taba kunne yake ga Ali radiyallahu anhu, ya ce yadda Abubakar yayi radiyallahu anhu, wallahi inni ne khalifa ni ma haka zan yi. To ina magana ana ta gado? Kawai mutum ka tara abubuwa saboda wasu manufofi, ka haɗa garke garke ka ta ja, kai kuma kana ta taka manufan daban, kuma ka hana mutane gane yadda al'amari yake. Wannan magana ta zo a cikin Sharhu Nahjul Balagha. Ka duba Fadak fi Siyar wal Akhbar libni Abul Hadid, sannan ka duba As-Sawarim al-Muhraqa, sa'ifa shafi na 226. Al-Qasima mai karya gado na bayan 'yan Shi'a. Inna min tanaqudi haula, kai yana daga cikin tufka da warwaran waɗannan mutanen. Arrawu fi kitabi Ali radiyallahu an, suka rawaito a cikin littafin Aliyu. Fa idza fi, wai sai gashi ya zo a cikin littafin Aliyu, inna nisaa laysa lahunna min aqari rajuli idza huwa tuwfiya anha shay. Inna nisa, Lallai mata laysa lahunna shay'un, ba su da wani abu min aqarir rajul, daga cikin ƙasan namiji in ya rasu, idza huwa tuwfiya anha, in ya rasu ya batta. Idan namiji ya rasu ya bar gida ko gona ko fili, to mace ba za ta gaji komai ba. Wannan haka yake a wurin 'yan Shi'a. Faqala Abu Ja'far, sai Abu Ja'far ya ce radiyallahu an, hadha, kaga wannan magana, wallahi khattahu Aliyun alaihi salamu biyadi, na rantse maka da Allah, Aliyu ne ya zana wannan da hannunsa. Wa imla'u Rasulillah sallallahu alaihi wa ali, annabi ne ya gaya masa ya faɗa. Wannan magana ta zo a cikin Basairud Darajat. Babun fil a'immati alaihim assalam wa annahu sarat ilaihim kutubu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi kutubu annabi. A to duk wanda ya faɗi wannan magana bai da Qur'ani ba. Duk wanda ya faɗi wannan magana bai yadda da Qur'ani ba, saboda ka ce idan namiji ya rasu ya bar gona ko gida ko fili, mace ba ta da gado. Aliyu ne ya rubuta wannan, annabi shi ya gaya masa sallallahu. To Allah ya ce yusikumullahu lidhakari mithlu hazzil, gabani nace lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walin-nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani mimma qalla minhu aw nasiban mafruḍa. Wani rabo ne dole a ba su, dole a ba su. Sannan dan ya fito maka da abin sai ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzil fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha wa in kanat wahidatan falaha an-nisf. In mace ɗaya ce aka bari tana da rabi, ko gona ne ko meye, a dai tara kuɗin a bata rabi. To ina ne aka samu annabi ya ce a hana mata gadon gona ko kuma fili ko kuma gida? To kaga mata ya kamata su sani, ashe kenan matan Shi'a su sani cewa in ta auri mace ta mutu ba ta da gado, in kuma ta nema to ta saba baki da Shi'a. Dan ku ana ku mazhabin ba ku da gado na ƙasa ko gona ko gida. Wannan kuma ya ci karo da karantar Alƙur'ani. Malamai kuna fahimta? Wa rawal Kulaini, Muhammad bin Ishaq bin Yaqub al-Kulaini ya rawaito a cikin Furu'ul Kafi, Kitabul Mawarith, babu anna nisaa la yarithna min al-aqari shay'a. Babi ne musamman, mata ba su gadan wani abu da ya jibinci gona ko fili ko gida. Ga abin da ya ce, an Abi Ja'far alaihi salam qala, daga Abu Ja'far ya ce, la tarithu an-nisa'u min aqari al-ardi shay'a. Mata ba su gadan wani abu na gida ko fili ko ƙasan noma, ba su da gadon wani abu a ciki. Haka Kulaini ya rubuto a cikin Furu' al-Kafi. Muna fahimta? As-su'alu al-khamis ashara wa mi'a, tambaya ta 115. Hal dhakarat kutubuhum, shin do Allah littattafan Shi'a sun ambato anna Allah qad qadiba alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi fishi da ‘yan Shi'a ya tsine masu, wa anna Fatimata, kuma ita Fatima radiyallahu anha ghadibat ala Ali radiyallahu anhuma, wai ta yi fishi da Aliyu. Jim jawab, na'am, eh, rawaw, eh, sun rawaito. An Abi Hasan Musa alaihi salam qala, daga Abu Hasan ya ce, inna Allah azza wa jal ghadiba ala Shi'a, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci ‘yan Shi'a ya yi fishi da su. In ji Abul Hasan Musa al-Kazim, shi ma Imam ne, ya ce lallai mabiyan na ‘yan Shi'a Allah ya yi fishi da su ya la'ance su. Fa khayyarani nafsi aw hum, Allah sai bani zaɓi, ko dai in zaɓi kaina ko kuma in zaɓi mabiyana. A to ma'anan maganan kenan me yayi? Ba ku fahimta ba. Kai ne aka ce waɗannan duk taron tsinannu ne wanda Allah ya tsine ma ya fushi da su. Don haka sai Allah ya baka zaɓi ya ce to ko dai ka shiga cikin tsinannu kai ma ka zama tsinanne ko kuma ka ja ta kanka, kai me kake ga za ka yi? Kenan Abul Hasan me yake kenan?
Yayi sai ta Annabi Musa, qala rabbi inni la amliku illa fafruq bainana wa bainal qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin. An fahimta? To qala al-Mazindarani, Mazindarani sai ya ce li kathrati mukhalafatihim, saboda yawan saɓani na yan Shi'a, wa qillati ita'atihim, da kuma ƙarancin biyayya. Suna da yawan saɓani da kuma ƙarancin biyayya ga a'imma. In ka karanta Nahjul Balagha zaka ji wurare daban-daban da Aliyu radiyallahu an ya dinga tsine ma 'yan Shi'a, yana Allah wai dare da ku, yana musu jafa'i. Yace na so a ce Muawiya ya ɗauke ku mutum 10 ya bani mutum ɗaya, ya ɗauke ku 10 ya ban mutum ɗaya, saboda ku da zan baiwa mutum riƙon maɗaurin takalmi a matsayin shi na mabiyina ɗan Shi'a, ba zan aminta da shi akai ba sai ya cuce ni. Aliyu haka ya faɗa radiyallahu. To kai ka duba ka ga mu'amalar su yau. In zan baka ajiyan maɗaurin takalmi, da ba zan amince maka ba a matsayinka na ɗan Shi'a, an ji Aliyu, dan na san sai ka cuce ni. To suna yi ko ba su? To bakin a'imma ne kama sai. Bakin a'imma ne. Shi yasa duk abin da ka gani ba za ka yi mamaki ba. Wannan magana ta zo a cikin Al-Masdar Sabiq Sharh Usul al-Kafi. Kenan da wannan muke fahimta, Abul Hasan yana nuna mana Allah subhanahu ta'ala kamar yadda ya fishi da Yahudawa, ya yi fishi da 'yan Shi'a, ya kuma la'ance su. Shi yasa muke cewa ghairil maghdubi alaihim. To shi yasa da na tashi rubutu nace wajhu shabah bainal yahudiyyati wa Shi'a, saboda wannan tana ɗaya daga cikin sifofin da aka yi tarayya tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya fishi da Yahudawa da nassin Qur'ani, to Imam ɗinsu na huɗu ya yi bayanin Allah ya fishi da su. Shi yasa Benjamin Netanyahu ya faɗa a shekaran jiya yake cewa haɗarin Iran ya fi haɗarin ISIS. Yanzu ba ana ta tara-tara da ISIS ba a Suriya da Iraq, ya ce to haɗarin Iran ya fi haɗarin ISIS. Don haka yana kira ga manyan ƙasashe France, America, Russia, Germany da sauransu su zo su yi haɗaka su yaƙi Iran saboda mummunan haɗarinta. Benjamin Netanyahu ya faɗi wannan magana. At-ta'liq rataya kan wancan magana, hadhihi shahadatun min imamihim al-ma'sum fi i'tiqadihim, wannan shaida ce daga wani Imam ɗinsu wanda yake baya kuskure a cikin i'tiqadin su, bi anna Allah ghadiba ala Shi'a, cewa Allah subhanahu ta'ala ya yi fushi akan 'yan Shi'a, wa dhalika li dalali madhhabihim, hakan kuma ya faru ne saboda bacewar mazhabarsu. Falimadha al-baqa, to don Allah mai yasa za a tsaya ya shababa Shi'a, ya ku matasan 'yan Shi'a, ala hadha al-madhhab al-maghdubi ala ahli, akan wannan tafarkin da Allah ya tsine ma masu yin shi, me yasa zaka tsaya ka ci gaba da yi? Wa rawaw ghadaba Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ibnatihi Fatimah radiyallahu anha. ‘Yan Shi'a har wa yau sun rawaito cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya yi fishi da Aliyu, diyar Annabi ma Fatima ta yi fishi da Aliyu radiyallahu anhum, indama arada Aliyu ziwaj bi ibnati Abi Jahl, a lokacin da Aliyu ya yi nufin zai auri diyar Abu Jahl radiyallahu anhu. A saurara fa, ‘yan Shi'a sun rawaito cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya fusata da Ali, Fatima ma da kanta ta yi fushi da Aliyu. Hatta qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam munasihan li Ali radiyallahu anhu, har sai da wai Annabi ya ce yana ma Aliyu nasiha, ya Ali, ya kai Ali, ama alimt, wai shin baka sani ba ne, anna Fatimata bid'atun minni wa ana minha. Fatima radiyallahu anha wani yanki ne na nama da ke cikin jikina, ni ma kuma wani yanki ne daga cikin jikinta. Faman adhaha faqad adhani. Duk mutumin da ya cutar da Fatima radiyallahu anha, Aliyu ka sani ya cutar da ni fa. Wa man adhani faqad adha Allah. Duk mutumin da ya cutar da ni, Aliyu ka sani radiyallahu an, ni ya cutar.
Wato ya duk mutumin da ya cutar da ni ya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man adhaha ba'da mauti, duk mutumin da ya cutar da Fatima radiyallahu anha bayan rasuwata, kana kaman adhaha fi hayati, kamar dai mutumin da ya cutar da ita ne a lokacin rayuwata. Wa man adhaha fi hayati, don mutumin da ya cutar da Fatima radiyallahu anha a rayuwata, kana kaman adhaha ba'da mauti, kamar dai mutumin da ya cutar da ita ne bayan rasuwata. Wannan magana ta zo a cikin Ilalu Shara'i, babu al'illa allati min ajliha dufinat Fatimatu alaiha salamu bil layl wa lam tudfan bin nahar. Wannan magana tana alamta mana cewa imamul awwal, liman na farko a wurin 'yan Shi'a radiyallahu an, shi ma bai sha ba. Kun ce masumi ne baya kuskure, ba haka suka ce ba? A imma ba su kuskure. To in ko bai kuskure, me yasa ya fusata ta har ta yi fishi? Ko ka taba ganin mutum ya yi fishi ba a fusata shi ba? To in ko ka fusata amma ka daidai ne ko an saba maka? A to in ko ya saba, me yasa aka ce da shi baya kuskure? Ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan muna iya fahimta cewa al'imam a wurin a'imma a wurin 'yan Shi'a ba wani abu ba ne, saboda gashi ana fushi da shi, ana caccakansa, kuma har su rawaito. Kuna fahimta jama'a? Wa rawau annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, sun rawaito wai annabi ya ce: Fatimatu bid'atun minni, Fatima wata na wani nama ne daga jikina, wa hiya ruhi allati baina jambai, Fatima ruhi ne wanda ke tsakankanin kirazana, yasu'uni ma sa'aha, abin da ya munana mata yana munana mani, wa yasurruni ma sarraha, sannan abin da ya dadada mata ni ma yana dadada mani. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar. Kenan abin da muke iya fahimta, tunda har Fatima ta fusata da Aliyu radiyallahu an, kenan shi ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fusata da Aliyu radiyallahu an. Muna fahimta? Wa kadhalika faqad aghdaba Ali radiyallahu anhu Fatima radiyallahu anha. Haka kuma suka rawaito wa Aliyu ya fusata Fatima radiyallahu anhuma عندما نظرت إلى رأس علي عليه السلام في حجر الجارية. A lokacin wai da Fatima radiyallahu anha ta kalli kan Aliyu a cinye wata kuyanga. Kuna fahimta jama'a? Al-imam al-awwal a wurin 'yan Shi'a radiyallahu an, wai Fatima radiyallahu anha ta duba sai ta kalle shi a kishingide akan jikin wata kuyangarsa. Faqalat, sai ita ta ce Fatima radiyallahu anha, ya Abal Hasan, ya kai baban Hasan, fa'altaha, kayi da ita ko ka aikata wannan kwanciya da na ga kayi, ka aikata? Faqal, sai ce, la wallahi ya binta Muhammad, a'a wallahi ya ke diyar Muhammad, ban aikata ba, ma fa'altu shay'a, ni ban aikata komai ba. Faman ladhi turidin, to me kike so? To ma in banda rashin hankali da rashin gane karatu da daƙiƙanci, kun ce ku yanga. To ku yangar mutum haramun ce a wurinsa? An ce illa ala auma fa innahum, to an ce ku yanga, to kuma menene na kawo wannan kisa? Kuna fahimta? Mu koma a gurguje. Qalat, sai ta ce, ta'zanu li fil masiri ila manzili abi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin za ka yi mani dama, kai mani iso koko izini in tafi gidan mahaifina manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi? Faqala laha, sai ya ce da ita, qad azintu lak, na miki iso, ki tafi. Fatajalbabat bi jalbabiha, sai ta sanya jallabiyanta, wa tabarraqat bi burqa'iha wa aradat an-nabi, sai ta kulla idanunta. Alburqa wato shine niqabi, kuma ana kiran shi litham. Ana fahimta?
Alburqa, sai wato ma'ana ta kulla fuskanta, sannan ta tafi, ta sanya jallabiya, ta sanya niqabinta, ta tafi. Wai ta yafi shikenan. Muna fahimta? As-su'alu sadisa ashara wa mi'a, tambaya ta 116. Ma ma'ana ismatul Imam? Menene ma'anan kariya ga Imam? Wa hal hiya min al-masail al-mujma'i 'alaiha 'indahum? Shin wai duka yan Shi'a sun tattaru akan a'imma suna kuskure ko ba su yi? Jim jawab. Qala shaykhuhum al-majlisi, malamin su Majlisi ya ce: i'lam, ka sani, anna al-imamiyyata ittafaqu, su yan Shi'a imamiyya duka sun tattaru, ala ismatil a'immati alaihimus salamu min adh-dhunub, cewa a'imman su duk gaba ɗaya tsararru ne daga zunubi, ba su yin zunubi, ba su yin laifi, saghiriha wa kabiriha, ɗan ƙanƙani da kuma babba, a'imma ba su yin laifi. Fala yaqa'u minhum dhanbun asla. A don haka laifi bai tsayuwa ma tun fari ma daga wurin a'imma, ba su yin laifi, la'amdan wala nisyana, ba da gangan ba, ba kuma da mantuwa ba, wala li khata'in fi ta'wil, ba su yin kuskure wato domin fassara, wala lil isha'i min Allah subhana, sannan kuma Allah bai jefa musu rafkannuwa. Ma'ana su ta kowane irin hali da kuma dalili a imma ba su kuskure. Biharul Anwar, wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar, babu ismatihim wa luzumi ismatil Imam alaihi salam, wai babi da yake bayanin a imma ba su kuskure, sannan kuma ba su mantuwa, kuma ba su jahiltan al'amari. Sannan mun karanto da kuwa Ali radiyallahu an ya aika Miqdad bin Amr, wanda ake shi Miqdad bin al-Aswad radiyallahu an, ya ce ka tambaye mun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ni mutum ne mai yawan mazi, idan maziyin ya same ni yaya zan yi? To inda ba su mantuwa, ba su kuskure, sun sani, ya zai aika a tambaya? Muna fahimta? To a nan ne za mu dasa aya insha Allah. Sannan kuma muna son na akwai sauran lokaci? To sauran mintuna nawa? To at-ta'liq rataya: inna hadhihi as-surata lil-isma allati yarsumuha al-majlisi. Lallai wannan sura na kariya wacce Majlisi yake zana ta, wa yu'linu ittifaqa shi'ati alaiha, yake kuma bayyanar da ittifaqin 'yan Shi'a akanta, lam tatahaqqaq li anbiya'illahi ta'ala wa rusulihi alaihi salam. Wannan kariyar ma bata tabbatu ba ga annabawan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Kama dalla ala dhalika sarihul Qur'ani was sunna, kamar yadda ƙararan Qur'ani da sunna yayi bayani, wa ijma'ul umma, da kuma ijma'in malamai. Wal muslimun, su dai musulmai, ya'taqiduna, suna sakankan cewa annal ummata, cewa al'umma ma'sumatun bi kitabillahi ta'ala, ba za ta yi kuskure ba matuƙar ta bi littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma sunnar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Haka musulmai suke i'tiqadi, don mutumin da ya riƙe Alqur'ani, ya riƙe sunna, to ba zai bata ba. Ana fahimta? Wa amma shuyukhu Shi'a, amma malaman Shi'a, fa ya'taqiduna anna al-ummata ma'sumatun min ad-dalal, su suna ganin cewa al'umma za a kare ta daga bata ne bi imamihimul mukhtafi al-kha'if, da liman ɗinsu ɓoyayye matsoraci. Li'annahu kan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin shi Imam ɗin kamar annabi ne a wurinsu. Bal kai a'a, ya'taqiduna annahu a'zamu min annabi, kai suna maganin wannan Imam ɗin ya mafi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama taqaddam. Wal imamatu fi i'tiqadihim, ganin su in an ce imama imtidadun, dogewa ne, wastimrar, da kuma ci gaba, linnubuwa, na annabci. Muna fahimta?
To za mu dasa aya a nan kuma ‘yan uwa na wurare da yawa masu sauraron mu, muna son mu sanar da cewa insha Allah karatu ya dakata har sai in Allah ya ba mu aran rai zuwa bayan azumi, insha Allah za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Sannan Allah yadda za mu amfani da wannan dama mu gayyaci mata ‘yan uwa goman ƙarshe in Allah ya mana aran rai na azumi, muna gayyatar mutane zuwa ga ainihin nadwa semina a wannan masallaci kamar da muka shirya a bara. Kan dai maganan shi an cin ne, akwai littafi da na rubuta insha Allahu wanda na dinga bayani kan ismul ibtida'i zai bayyana, da haka sai a zo shi za mu karanta kuma akan shi za a yi jarabawan Allah ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.